Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da saduwa da ku a cikin shirin Zauren 'Yan Jaridu. Shirin Zauren 'Yan Jaridu shiri ne da tashar gidan talabijin ta Standard Voice, wato SBTV, ke ɗaukar nauyin kawo muku a kowane mako. A cikin wannan shirin dai mukan tattauna muhimman batutuwan da suka taso a cikin jiha da kuma ƙasa baki ɗaya, wani zubin ma mukan tsallaka. A wannan satin dai, kamar yadda al'ummomi daban-daban, jama'a daban-daban ake ta magana a cikin wannan ƙasa, za mu tattauna ne kacokan dangane da abubuwan da suka shafi allowance allowance ko kuma kuɗaɗen fensho da ake biyan waɗanda suka riƙa madafun iko, musamman gwamnoni a wannan ƙasa ta Najeriya. Domin tattauna wannan muhimmin batu a wannan satin ma mun sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu har da wasu masu ruwa da tsaki waɗanda za su taya mu tattauna wannan muhimmin batu. Wannan batu dai, kamar yadda na faɗa, shine maganar biyan kuɗaɗen fansho da ake biyan tsofaffin gwamnoni da kuma tsofaffin kakakin majalisun dokokin jihohi, wanda a cikin satin da ya gabata ne, kamar yadda masu kallon mu suka za su iya tunawa, shine tsohon gwamnan jihar Zamfara, Gwamna Abdulaziz Yari, ya rubuta wa gwamnan jihar Zamfara, Gwamna Bello Matawalle, wasiƙa inda yake neman a biya shi haƙoƙansa waɗanda ya ce a cewarsa gwamnatin jihar ta kasa ta biya shi watanni 2 ko 3 da suka gabata. To, domin tattauna wannan batun da kuma duban shi a mataki na ƙasa baki ɗaya, a yau ma mun sake gayyato jerin wasu 'yan jaridu waɗanda za su taya mu tattauna wannan batu. Tare da mu a wannan shiri na Zauren 'Yan Jaridu akwai Malam Sani Muhammad Sani na kamfanin jaridar The Nation na jihar Zamfara. Malam Sani, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Masu kallon mu dai, kamar yadda kuke gani kuma, mun gayyato Barista Janaidu Abubakar, wanda yake lauya ne mai zaman kanshi da ke a nan jihar Zamfara, kuma shine shugaban ƙungiyar lauyoyi ta Shekara Chambers da ke a nan Gusau, domin tattauna wannan muhimmin batu. Barista, muna yi maka barka da zuwa. Akwai kuma sakataren 'yan jaridu na jihar Zamfara, wanda kuma ma'aikacin kamfanin dillancin labarai na ƙasa ne, Malam Abubakar Ahmad. Ranka muna maka barka da zuwa.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka.
Masu kallon mu, suna na Ɗahiru Sama'ila Mafara, ni ne zan jagoranci akalar wannan shirin. A batu na farko dai, wanda kuma shine batu kacokan wanda za mu tattauna, kamar yadda na yi bayani, shine maganar a biyan kuɗaɗen allowance allowance da al'ummomin Najeriya suke ta maganganu a kan shi. Wannan kuma ya biyo bayan wata wasiƙa ce da tsohon gwamnan jihar Zamfara Abdulaziz Yari ya aika wa gwamnan jihar Zamfara mai ci yanzu, Bello Muhammad Matawallen Maradun, inda yake neman gwamnatin jihar Zamfara da ta biya shi kuɗaɗen fensho ɗin shi, wanda a cewarsa watanni 2 ko 3 ba a biya shi ba. Wannan batu dai ya jawo cece-kuce a cikin ƙasar nan Najeriya, inda kowane ɓangare na al'umma suke ta tofa albarkacin bakinsu. Aika wannan wasiƙar dai ya sa gwamnatin jihar Zamfara a ƙarƙashin jagoranci shi Gwamna Bello Matawalle ya sa domin a sake dubawa, shin wannan magana haƙoƙan da ake yi, shin menene matsayinsu ga doka? Wannan ya sa majalisar dokokin jihar Zamfara ta ziyarci wannan doka har kuma ta yi garan bawul ga wannan doka. Garan bawul ɗin wanda ya sa yanzu wasu daga cikin abubuwan da ake ja in ja da su suka kawo ƙarshe, musamman kuɗaɗen da ake cewa ana biyan tsofaffin gwamnoni a jihar Zamfara na naira miliyan goma goma, watan kuɗaɗen fensho da wasu allowance allowance da doka a cewar su ta ba da a biya su. Wannan batu dai shine ya jawo hankalin 'yan Najeriya baki ɗaya. Barista, bari in fara da kai game da wannan magana ta magana fensho da kuma allowance allowance da aka ce ana a ringizo ko kuma ana biyan tsofaffin waɗanda suka riƙa madafun iko, musamman tsofaffin gwamnoni da mataimakansu, a wasu jihohin ma har da shugabannin majalisa da mataimakansu. Shin za mu so ka yi ma masu kallon mu bayani, shin menene hurumin biyan waɗannan kuɗaɗen ga doka, ko kuma wani hurumi suke da shi a cikin kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999?
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Kamar yadda muka ko kuma mai gabatarwa ya gabatar, majalisar dokoki ta jihar Zamfara a 'yan kwanaki kaɗan da suka wuce ta soke wannan doka da ake baiwa ko kuma ta na ba.
Tsohin gwamnoni, mataimakansu da kakakin majalisar dokoki da mataimakansu wa'annan kuɗaɗe. Bisa ga tsari na kundin tsarin mulki na Najeriya, majalisar dokoki ta jihar Zamfara tana da iko kamar yadda kowace majalisar dokoki ta jiha da ke ƙasar nan a jihohin Najeriya dama ta yi wannan doka. Ita majalisar dokoki ta ƙasa ta jihar Zamfara, kundin tsarin mulki na Najeriya ya ƙirƙiro ta, kuma shi ya ba ta ƙarfin iko na ta yi doka a cikin jihar Zamfara wadda za ta kawo zama lahiya da kuma ci gaba na mulki a cikin jihar Zamfara. Don haka duk dokar da su 'yan majalisa su ga cewa za ta kawo ma jiha ci gaba, to suna da iko na su kirkiro ta. Sannan kuma duk dokar da su gan cewa za ta kawo ma jihar Zamfara ba ci gaba ko zama lahiya don ɗero ingantaccen mulki a cikin jiha, kuma suna da wannan na iko na su soke ta kamar da suke da iko na kirkiro ta. Idan kaka duba a cikin kundin tsarin mulki, sashe na 4, ƙaramin sashe na 6 da 7 a cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka yi wa gyara, wanda yanzu shi ake amfani da shi a ƙasar nan, shi ya ba su wannan dama. Saboda haka abin da majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta yi a baya kafin yanzu a soke wannan doka daidai yake kuma bisa tsari yake ga tane-tane na kundin tsarin mulki na Najeriya. So a taƙaice abin da zan faɗi kenan kayan mu
To barista Mala Abubakar, bari in dawo gare ka. Na san cewa wannan batu dai shine batun da ya fi jawo hankalin 'yan Najeriya a cikin satin nan da muke ciki, na maganar cewa har ma bayanai ko kuma in ce jaridu da 'yan jaridu a cikin ƙasar nan sun yi ta ayyuka sashi daban-daban na ganin cewa shin ma nawa ake biyan wannan jiha, nawa ake biyan wannan jiha, nawa ake biyan wannan jiha. Za mu so ka yi wasu kallon mu bayani me ya fi jawo hankalinka ga wannan takaddama din.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, kamar yadda muka fara, barkanmu da wannan lokaci. Kamar yadda shi barista ya fara magana, da na yi tsammanin dan na ji ya ce abin da dokan da 'yan majalisa suka yi kafin wannan lokacin. To ban sani ba ko dokan da suka canza din kuma ko baya kan ka'ida. Shi barista bai fasa mana wannan ba, amma kila zai dawo kan wannan. Abinda muka gani mu kamar 'yan jarida, abubuwa ne waɗanda kullum a siyasa zaka ga wani abu sabo zai bulla. Yau wannan abu ya taso, wannan gobe za ka ji ya taso. To mu 'yan jarida bi muke kawai muna ɗauko wannan bayani muna watsawa don al'umma san abin da ake ciki. To abin da muka yi kenan akan wannan abu. Wannan batu na fensho na mai girma gwamna mai barin gado Abdulaziz Yari ba wai nashi ba ne shi kadai. Ya shafi, kamar yadda aka buɗe wannan zama da muke yanzu, ya shafi dukkan tsaffin gwamnoni na jihar Zamfara, ya shafi dukkan mataimakan tsaffin mataimakan gwamnoni na jiha, ya shafi dukkan shugabannin majalisu, wato kakakin majalisu majalisar Zamfara wanda aka yi da mataimakansu.
da mataimakansu,
To abin da ya tada wa mutane hankali ko ya dami al'umma shine yadda aka faɗi yawan kuɗin. Gaskiya an san akwai fansho na gwamna, akwai fansho na mataimakin shi, akwai na kakakin majalisa, akwai na mataimakin kakakin majalisa. Amma akwai abin da ake kira, ban san sunansu ba a Hausance, wannan Revenue Mobilization and Fiscal Commission na ƙasa, waɗanda su aikin su kacokan shine na su ƙayyade abin da za a ba wa ma'aikaci da 'yan siyasa, ina ganin har da ma'aikata. To su sun riga sun faɗi cewa ga kuɗin da za a riƙa biya.
Za a riƙa biya.
Za a riƙa biyan mutum in ya gama aikin shi, da albashin shi da pension shi, da ya danganta ga inda mai shi yake, ko yana aiki ko kuma ya bar aikin. Sun kuma faɗi na 'yan siyasa, wanda tun lokacin da aka yi ƙarin kuɗi na gwamnatin tarayya na 18,000 shine matsayin ƙarancin kuɗin da za a biya ma'aikaci. An ma'aikata sun nuna ɓacin ransu da yadda aka ɗebo kuɗaɗe masu yawa aka tura 'yan siyasa. To tafiya ta yi tafiya har aka zo ga yanzu, sai muka samu labarin cewa gwamna bayan ya bar gado, kamar permanent secretary ne Ba wai gwamna ba ne kawai, duk permanent secretary in ya aje aiki, albashin da yake ci a matsayin shi na permanent secretary shi za a biya shi. To shine ake biyan gwamna. To mu mun ji yanzu cewa majalisa tana da wannan dama da za ta iya yin doka ko ta canza ko ta gyara wanda zai kawo ci gaba da zaman lafiya a jiha. To amma ba mu ji cewa in majalisar nan tana da daman ta kwashi kuɗi gaba ɗaya na jiha ta tura mutum guda ba. To wannan shine ya damu mutane. An ce an kwashi kuɗin nan, miliyan 10 za a ba wa gwamna a kowane wata. Ba a gaya mana ma menene albashin shi gwamnan ba. Wannan a bayanin da shi mai girma gwamna na yanzu ya faɗa, wato Matawalle kenan, ya ce wannan kuɗin upkeep ne, wato kuɗin yau da kullun na wannan Wanda za a biya kenan.
Yau da kullum.
Ba a faɗa mana menene albashin gwamna ba, sau ba a faɗi ma meye pension ɗin nashi ba har yanzu. To wayannan bayanan, akwai abubuwan da ko a bayanin shi Matawallen akwai abubuwan da aka dunkule ba a gaya mana su ba. To inda ana son mutane su san abubuwan nan yadda suke, a bayyanar da su gaba ɗaya, a ce yau ga abin da shi Abdulaziz Yari yake yi. Abin da ya ƙara kawo cece kuce a kan wannan batu shine shi mai girma gwamna Yari mai barin gado, lokacin da ya kirkiri wannan doka da ya ce a biya shi wannan kuɗin mai wannan yawan, yana gab da barin gado ne.
Bayanai ma sun ce watan 3 na wannan shekara ne aka yi kwaskwarima.
To irin wannan, duk abin da za a yi irin wannan lokaci, ƙurarren lokaci, to dole in mutane sun zo sun ji shi daga baya, zai kawo wayansu abubuwa na zargi. Ana ganin kamar gwamnan ya ga cewa ya riga ya shekara 8, ya gama mulki na matsayin jiha gaba ɗaya kenan. Saboda haka yanzu bari ya fara kwasan kuɗin wanda ba zai ji zafin ya bar wannan mulkin ba. To wannan shine abin da ya kawo wannan abin da ya sa mutane suka duka cewa ya kwashi kuɗi shi kaɗai ya ba wa kanshi. To ni ina ganin inda abin yake kenan.
To kamun in dawo gare ka, Malam Sani, bari in sake dawowa wurin barista. Akwai wani bayani da Malam Abubakar ya yi na magana cewa ita wannan hukuma ta Revenue Mobilization and Fiscal Commission, shin menene take da alhakin tsarawa game da wanda abin da ya shahi masu riƙe da mukamai na siyasa ko ma'aikatan gwamnati?
Ita wannan hukuma da Turanci ake ce ma Revenue Mobilization and Fiscal Responsibility Commission, wato hukuma ce wadda kundin tsarin mulkin Najeriya na 1999 wanda aka yi gyara ya kirkiro ta, kamar yadda ya kirkiro wasu hukumomi na gwamnatin tarayya. Sashe na 153 na wannan kundin tsarin mulkin Najeriya shi ya kirkiro ta, kuma ita ce ta na wato N a cikin baka, kuma ita ce a ƙarshe can ƙasa da aka ƙirƙiro tare da sauran hukumomi kamar hukumar ɗa'a ma'aikata. To doka ta National Assembly, wato hukumar dokoki ta ƙasa, ita ke haɗin ga ayyukanta. Cikin ayyukan wannan hukuma shine cewa raba arzikin ƙasa, abinda za a ba kowace jiha, abinda za a ba mutum, wannan allowances na ciki. Shi ne wagga hukuma take magana kai. Zan dawo ga magana ka, wato soke wannan doka da majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta yi a 'yan kwanakin bayan.
Kamun ka je ga magana ta yi, abin da nake so ka yi mu masu kallon mu bayani shine a wa yake da alhakin tsara abun da ya kamata a biya gwamna a matsayin fensho da abun da ya kamata a biya shi a matsayin albashi?
Alhamdulillah. Ma'aikata Najeriya mataki-mataki ne. Muna da ma'aikata na gwamnatin tarayya, muna da ma'aikata na gwamnatin jiha, muna da ma'aikata a gwamnatance na ƙananan hukumomi. Ita wannan hukuma ita ke tsara wa'annan albashin da za a bai, amma abin da ya shahi shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, shugaban majalisar dattawa da ministoci da gwamnatin, sakataren gwamnatin tarayya da membobi na hukumomi na tarayya.
Na tarayya.
Amma abin da ya biyo baya wanda ya shahi gwamna, mataimakin gwamna da kuma speaker da members ko kuma 'yan majalisa na abun nan, Za a dawo
Kwamishinoni.
matakan tarayya.
kamar wannan To za a dawo a jiha sai a yanka su a waɗanda za a yi. Don haka majalisar dokoki ta jihar Zamfara ita ke da iko na ta yanke ainihin fensho abin da za a ba gwamna, mataimaki ne, kakakin majalisar dokoki da jiha da mataimakinsa.
Wannan yayi bayanin ya gamsa. To sai magana Magana.
Eh, to magana abinda majalisar dokoki ta yi kwanan nan na soke wannan dokar yana bisa ka'ida, ba ta yi kuskuren ba, ba wai ba hurumin mutum, hurumin ta ne, domin ita ta kirkiro wannan dokar. Don haka in yanayi ya zo kuma akwai buƙatar a gyara wannan doka ko a soke ta, kuma tana da iko na ta soke wannan doka ko ta gyara ta. Amma abin da za a duba nan shine cewa shin an yi abin nan da kyakkyawan manufa, an yi abin nan don ci gaba ga jiha da al'ummar jiha da kawo zama lahiya, la'akari da abin da ake cewa an shi ne saboda jiha tana da ƙarancin kuɗi, wato little resources. Domin in ka tsaya ka dubi yadda aka yi wannan al'amari, za a ga cewa akwai abubuwan da ya kamata a ce an yi kayan a soke dokan nan, amma ba a yi su ba. Ƙirƙirar doka a jiha ko soke ta, akwai matakai da ya kamata a bi. Yanzu misali, idan za a ƙirƙiro doka a majalisar dokoki ta tarayya ko ta jiha, akwai matakai ɗaiɗaiɗaiɗai har guda takwas da ake bi. Na farko shine wato abin da turanci ake ce ma sponsoring na bill din, wato kudurin dokar a kawo shi majalisa. Wa ke kawo shi?
Cikin mambobi.
Gwamna na da iko ya kawo, bangaren shari'a, judiciary, na da iko su kawo, dan majalisa na jiha ta dokoki yana da iko ya kawo, private individuals kamar ni, kamar kai, da kowa yana da iko ya kawo. Sannan akwai kungiyoyi na ɗaiɗaikun jama'a wanda ake ma civil organizations, su ma suna da iko su kawo. So idan aka kawo shi, mataki na biyu sai a wa dokan nan second reading, wani first reading, abinda ake ce kamar wata gabatarwa ne a yi bayanin abinda dokar ta tanada. To da an yi wannan, ba abinda aka bukata daga nan yan majalisa su fahimci shin me dokar ta kunsa. So idan aka yi wannan, sai a je ga abu na uku, shine za a yi mata second reading. Shi second reading shine ne yan majalisa za su zo su yi abin da ake ce ma muhawara, wato debate na mai dokan nan ta tanada. Shin ya kamata su yan majalisa su duba ta? Ya kamata su yadda ta wuce wannan second reading? Idan aka yi wannan, to sai a zo ga abu na uku, shine Na hudu, sorry, sai a miƙa ta ga kwamiti.
Na hudu.
Majalisar dokoki ta jiha da ta ƙasa tana da kwamitoci iri biyu. Akwai wanda aka ce ma committee of the whole, wanda duk ya shahi 'yan majalisa. Akwai kuma abin da aka ce ma standing committee, wanda kwamitoci ne da majalisa ta kirkiro wanda ka kula da ilimi, wannan harkar gona, wannan harkar laya.
Sassa daban-daban.
Sassa daban-daban.
Sai a duba shin dokan nan wanda bangare ta taba ko ta shawa, sai a miƙa ta ga wannan. In kuma an ga muhimmancin tana da, sai a ce to committee of the whole su zauna su duba ta. To da sun zo sun duba ta, sai a zo ga mataki na biyar, shine kwamiti bayan an muka mai ya te ya koma ya aiki ne, sai ya kawo report a gaban majalisa. Idan ya kawo report, to za a duba report ɗin, in ji 'yan majalisa baki ɗaya. Dama yakan ba da observations, wato abin da ya gani, da kuma recommendations, shawarwari zuwa ga House. Ƙarshe ce ya aminta wagga doka a tabbatar da ita, ko wanga ƙuduri a tabbatar a matsayin doka, ko kuma bai aminta ba. To idan ya tsallake wannan, abu na gaba shine cewa
Na shidda, mataki na shidda.
Mataki na shidda, to shine za a yi mata karatu na uku. To da an yi ma doka karatu na uku, nan ne duk abubuwan da ya kamata a sa an sa su. So da an yi wannan, to sai su 'yan majalisa gaba ɗayansu za su aminta da wannan ƙudurin dokar a tabbatar da shi a matsayin doka. Idan an ka tabbatar shi a matsayin doka, to ya riga ya zama abin da majalisa suka aminta shi a matsayin doka, sai a ɗauke shi zuwa ga mai girma gwamna. Shi kuma mai girma gwamna, da an kai mishi, to yana da zaɓi biyu a nan: ko dai ya aminta da wannan doka, ko kuma ya ƙi aminta da ita. Idan ya aminta da ita, to zai sa mata hannu da ranar da ya sa mata hannu. To a cikin wannan doka kuma ana ta cewa ga doka za ta fara aiki, ana sa ranar, kuma akan ciran da gwamna ya sa mata hannu, kuma akan backdating, wato a ce ta fara aiki tun kwanaki ko shekarar kaza.
Tun daga lokaci kaza baya.
Ba illa ba ne, amma ga ka'ida na yin doka, duk abin zai kawo cutarwa ko na kasu ko janye wata amfanawa ga wani ɗan adam, to ba a cewa ta fara aiki baya. So mutane na dubin cewa wanga abu da majalisar dokoki ta jihar Zamfara, duk da yake mutane da suna goyon baya, sun aminta, suna ganin ba daidai ba ne a ba da wayannan kuɗaɗe, amma kuma suna ganin cewa abin an yi gaugawa. Da an bi wa'yan tane-tane ko matakai guda takwas da lissafa yanzu, kuma a ƙarshen ta har an yi abin da ake cewa public hearing, Jin ra'ayin jama'a, to da kila ma wani abu ya hito ya bayyana sosai wanda zai taimaka, domin mutane suna ganin cewa ma'aikacin da shekara 30 yana aiki ko 35 yana aikin gwamnati ya yi ritaya, to shi ya kamata a ce ana ba pension da gratuity.
wato jin ra'ayin jama'a.
Amma wanda ya zo ɗan mulki na shekara 8 a matsayi ne na gwamna ko mataimakin gwamna ko kakakin majalisar dokoki ko mataimakin kakakin majalisar dokoki, bai kamata a ce ana ba shi wa'annan kuɗaɗen ba. Akwai masu wannan ra'ayi, akwai kuma masu ganin cewa ya kamata a ba su, ba don kuma saboda a kau da idonsu daga wawara da satar dukiyar al'umma. Domin in gwamna ya san cewa yau in ya ƙara mulki akwai abin da an ka da mai za a dinga ba shi har tsawon rayuwa ta yi, wanda kuma wannan abu in dai bai sa ƙarya ba, kamar wadda tsohon gwamnan jihar Kaduna ya faɗi jiya a BBC, Abdulkadir Balarabe, to ya ishe shi.
Abdulkadir Balarabe.
Ya ce a Kaduna ana ba su 741,000.
Yeah, exactly.
Haka ya faɗa a BBC.
Haka ya faɗa.
To ra'ayi ne da yawa na jama'a, amma ga wannan process ko hanyar da majalisar dokoki ta jihar Zamfara ta bi na soke wannan doka, duk da mutane suna ganin cewa lallai abu ne mai kyau, ya yi daidai, sun ji daɗin yin haka, to ba a bi ka'ida ta yin abun ba. Ya kamata a saurari ra'ayin al'umma, ya kamata An bi
sai an bi wa'annan
Sai an bi wannan matakan guda takwas.
To kaga ba a bi su ba. Sannan ga ka'ida ta doka, abin da alkalai suka bayani cewa yana da kyau idan za a yi doka a yi ta ne domin kawo zama lahiya ga jiha, sannan kuma ya zamanto cewa an yi ta don a kawo ingantaccen shugabanci, abin da aka ce ma good governance, kamar yadda kundin tsarin mulki ya yi bayani ga jiha. Amma in ka yi doka don ka ɓata ma wani rai ko ka hana wani wani abu, to daga baya kuma sai ka dawo duk abin da ake yi a jihar nan, ko ka individually a matsayin kan adam ka yi abu nan ka cutar da wani ko ka tauye wanda ga samu wani haƙƙin shi, to daga baya sai abin nan ya dawo maka. Sannan abin da ya kamata jama'a kuma su fahimta, dokan nan ba wai Abdulaziz Yari, tsohon gwamnan jihar Zamfara wanda ya sauka nan ba da daɗewa ba.
To mai girma barista, kafin mu dawo nan za mu sake dawowa. Idan mun dawo za mu sake baka dama sai a ba mu bayanai dangane da abubuwan da ya shahi wannan doka. Kamun mu tafi hutun rabin lokaci, Malam Sani, ka ji dai bayanai na wannan muhawara, kuma na tabbatar da cewa kana ɗaya daga cikin 'yan jaridar da suka zura idanunsu suna duban abubuwa da bayanai da irin yadda ake ta samun musanyar ra'ayi dangane da waɗannan kuɗaɗen da aka ce ana baiwa tsofaffin waɗanda suka riƙa madafun iko, musamman gwamnoni da mataimakansu. A wasu jihohin ma akwai shugabannin majalisa da mataimakansu. Menene kai zaka ƙara muna a cikin wannan bayanin da ake gabatarwa yanzu?
To alhamdulillah, wato abu na farko shine yawancin mutane idan za su faɗi ra'ayinsu sukan alakanta tunaninsu da siyasa. A misali yanzu za ka ga idan ka zauna da masu goyon baya sai su nuna maka cewa su 'yan jam'iyyar gwamna ne waɗanda su suka soke wannan abu. Idan ka zauna da masu cewa ba haka ba, sai ka samu cewa masu alaƙa ne da jam'iyyar tsohon gwamna, kuma sai abin aka fi ɗora shi a kan maganan tsohon gwamna. Kamar yadda Abubakar ya magana, gwamnoni ne aka ce tun daga 1999 zamanin da Obasanjo ya hau, ba wai Abdulaziz Yari shi kadai ba. To sannan kuma abin da ya fi tsolewa mutane ido ga waɗanda suka bi abin sau da ƙafa shine ba wai wannan miliyan 10 ba ce kadai. An ce za a siya mashi motoci, ko in ce za a siya masu motoci su tsofaffin gwamna. Motocin nan guda biyu waɗanda za a sabunta su duk shekara 4.
Za a siya musu gida a inda suke so.
A cikin ƙasa.
A cikin ƙasa Najeriya. Za su samu tallafi na ɗaukar nauyin lafiya na su da iyalansu gabaki ɗaya. Za kuma su iya zaɓen a shekara inda za su je su yi hutu na kwana 30, wanda duka aljihun Ko a waje ko a ƙasa, a inda dai suka zaɓa.
A wajen ƙasa ko a cikin ƙasa.
To a nan abinda ita wannan gwamnati da ta soke wannan abin take bayani shine kuɗaɗen sun kai kusan naira miliyan 700 a shekara.
Sun wuce 702.
700 da wani abu. To waɗanda suka bi abin sau da kafa sai suna ganin wannan abin ya yi yawa. To amma in aka duyi la'akari da irin kamar bayanin da ɗazu barista ya fara yi na cewa akwai buƙatar a janye hankalin mutum da yake kan mulki wajen satar kuɗin gwamnati da handama, domin ya hango cewa idan fa ya sauka yana da wani abu. Mun ga tsofaffin gwamnoni a ƙasar nan waɗanda kuɗin haya ma sai da aka fitar da su daga gidajen haya. Mun ga irinsu wanda ya kamata a ce dama akwai tallafin da idan ma hayan ka kama kana da kuɗin da zaka biya. Kuma ya kamata a ce gaskiyar magana ko da shekara 4 kai akwai tallafi na cewa gidan da zaka za, domin ita gwamnati da shugabanninmu kuɗaɗen in ma sun sata ne kamar yadda mutane sukan faɗa cewa an yi sata, an yi sata, to ba kuɗi ne wanda yake dawwama ba, lalataccen kuɗi ne, tunda kuɗi ne da ake tunanin an same shi ta hanya ta rashin gaskiya. To yin hakan gaskiya zai iya kauda hankalin jama'a. Sannan idan ka dawo misali, in ka dubi maganan Balarabe Musa ta 750,000, ka duba shekarar da ya zama gwamna, watakila tun daga wannan shekarar ba a taba zama an sake duba wannan kuɗin da aka sa masu za a biya su a matsayin wani abu da za a sake a masa gyara ba. A lokacin da Balarabe Musa ya gwamna, 750,000 daidai ne da idan a yau ina ganin na ce ta kai miliyan 40 kamar ban yi kuskure ba, domin 750,000 a zamanin.
To za mu baka dama, barista, bari ya sauka za mu sake dawowa sai mu baka dama. To Malam Sani dai, saboda bayanai da kake, sai mu ci gaba da baka dama ka ci gaba da gabatar da su.
To misali yanzu idan aka dubi a zamanin, kullum a duk shekara ko duk wata zaka samu akwai ƙarin farashi ko hauhawan farashin wasu kayayyaki, musamman waɗanda suka zama muhimmai a rayuwarmu kamar abinci, asibiti, magani da sauransu. Abin da zaka siya naira 50 a wancan zamanin, yau zaka siye shi kusan 5,000 ne. So ko Kadunan, a fahimta ta, akwai buƙatar majalisar ta sake zama ta gyara wannan tsarin. Wasu a jihohin, kamar yadda muka daɗa samun bayani, akwai jihohi kamar Akwa Ibom da aka ce miliyan 200 ma ake ba wa gwamna. To a nan ba wai ina goyon bayan a yi hakan ko kuma sai an yi haka bane, ba wannan maganar bace. Maganar ita ce, gaskiyar magana, shi dan kanshi ma'aikacin gwamnati idan ya zauna ya yi aikinsa na shekaru 'yan 30 da dan wani abin shi ya ritaya, yana duba fa menene fa zai biyo baya, nawa ne pension ɗin shi, da me ya tsira, yana da gida ko ba shi da gida. To rashin ingantaccen pension na ma'aikatan Najeriya da salary mai kyau yana daga abin da ya jawo kusan ma'aikatan Najeriya suka zama wawura kawai ake yi. Saboda mai mutum na lissafin makomarsa. Yau na ganka kayi ritaya, rigar kirki baka da ita, gidan haya 'ya'yanka sun kai 20 da matanka watakila biyu ko uku, watakila ɗaki ƙwaya biyu kake iya biyan haya, cunkoso wanda yake illatar da lafiyar iyalanka da sauransu, da shi kawai zaka ci gaba da abu nan. Domin wani ma in ka dubi ma pension din ma sai ka yi dariya, abin dariya ne. Domin menene? Sai ya ga talaka zai iya sadaukar da wannan kuɗin ma a rana ɗaya, amma shine wai pension ɗin ma'aikaci a abin nan. Su kuma waɗannan jagororin namu, kamar misali gwamna, mataimakinsa da sauransu, idan muka dube su rayuwarsu already rayuwa ce wadda gwamnati ta shimfiɗa masu wata irin dadduma ta jin daɗi da nishaɗi da ɗauke ɗawainiyarsu duka. To idan suka faɗo fa har ba sa tunanin menene za su iya samu a gaba wanda zai riƙe rayuwarsu da iyalansu, gaskiyar magana abin da zai biyo baya shine satar har ta fita da in ma akwai ta.
To madalla, masu kallon mu, kada a sha'afa, ana tare da shirin Zauren 'Yan Jaridu, shirin da kamfanin talabijin na a gidan talabijin na SBTV, wato Standard Voice, ke ɗaukar nauyin kawo muku. Yanzu kuma sai a dakace mu, za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci. Idan mun dawo kuma za mu ɗora akan inda mun ka tsaya.
To, masu kallon mu, barkamu da dawowa a cikin wannan shirin na Zauren 'Yan Jaridu. Kamar yadda masu kallon mu suka iya gani, a yau muna tare da wasu jerin 'yan jaridu, daga ciki har da wani lauya mai zaman kanshi a nan Gusau, wanda mun shigo da shi a cikin wannan shirin ne domin mahimmancin wannan batun da muke tattaunawa, domin wasu abubuwa da suka shahi doka ya yi mana fashin baki a gare su. A mai girma barista, wannan batu dai a nan Zamfara, abubuwan da al'ummomi suke bayani a kai shine, na farko, an zargi shi tsohon gwamna Zamfara, Gwamna Abdulaziz Yari, da cewa a wannan doka da aka yi kwaskwarima a cikin watan 3 na wannan shekara, ya rage kina wata 3 na wa'adin mulkin shi ya ƙare, an yi wannan kwaskwariman ne domin su samu damar da za su samun ƙarin kuɗaɗen fensho, sun yi ne domin kansu kenan. Na biyu kuma, su al'ummomi suna magana cewa shi kan shi gwamnan Zamfara yanzu da aka yi wannan kwaskwarima ɗin ta ɗaya rana ga wannan doka da ta baiwa tsohon gwamnoni samun wannan fensho ɗin, an yi shi ne ba don a inganta a sha'anin wannan fensho ɗin da ake ba, ko kuma a samar da wasu ƙarin shiga. An yi shi ne domin a maida martanin ga bisa ga abin da shi tsohon gwamna ya yi na kamar a ce ya ƙara akan riƙe haƙoƙan shi ɗin da aka yi. Ban sani ba, ku a matakin a doka, ku da kuke masana doka, ya kuka kalli wa'anga process ɗin guda biyu, watan wa'anga tsare-tsaren, da shi na tsohon gwamna da ya yi wata 3 kamun ya ƙara gwamnatin shi, da shi wannan da ya yi kwaskwarima kusan mu ce a ta ɗan lokaci ƙalilan, ya kuka kalli wannan dambarwat?
Jama'a, assalamu alaikum. To, kahin mu shiga ga wannan, na dan so in ɗaya magana lokacin
Eh, lalle na dakatar da kai lokacin da Malam Muhammad Sani yake magana kwatarkwacin naira 745,000, yana kwatanta su da wasu.
Dan gyara naka son in Wayan ga 700,000, ga fahimta ta hirar da shi tsohon gwamnan jihar Kaduna yi, Musa, ya ce yanzu ana ba su naira 750,000 da shi da duk tsohon gwamnonin da.
To. Abdulkadir Balarabe
To, abinda ya ce a cikin hira shine cewa dukkan su tsohon gwamnoni ittifakan sun ce bai kamata a ba su pension abin da ya wuce abin da permanent secretary, sakataren dindindin na jihar Kaduna ke amsa ba. Don haka ni a fahimta ta, wa'anga 750 din ba wai
Wato 740
da 40, ba wai tun wancan lokaci suke ba, a'a, ana kwatanta su da albashi shine shi an gyaran ne son yi mishi, ba wai tun lokacin can aka bashi 750 ba duk shekara har zuwa yanzu. Shine gyaran.
Na perm sec ya karu, su ma nasu.
Su ma nasu zai karu. To.
To, sai mu dawo ga magana tambayar da ka yi min. Na farko da ya kamata mutane su sani shine cewa wagga doka ta baiwa tsahin gwamnonin jihar Zamfara da mataimakansu da kakakin majalisa wanda ya wannan wuce da mataimakansu, ba lokacin gwamna Abdulaziz Yari an haƙiƙiro ta ba. Wagga doka akwai ta Zamfara tun wucewar ko kayan wucewar tsohon gwamna, His Excellency ko mai daraja Ahmad Sani Yariman Bakura. Ni na yi aikin gwamnati, na yi zama lauyan gwamnati a ma'aikatar shari'a, wato Ministry of Justice nan Zamfara. Kuma a lokacin gwamnatin Mamuda Aliyu Shinkafi, gwamnati ta tura ni wata makaranta da ake Nigerian Institute of Advanced Legal Studies a University of Lagos. Na yi karatu kan yadda ake rubuta dokoki. Bayan na dawo, an bani, an kai ni Legislative Drafting Department, wani sashe ne a ma'aikatar inda ake rubuta dokoki. Na zauna a matsayin lauya mai rubuta dokokin har kai mataimakin darakta, wanda a nan ne ni ba aikin gwamnati, ni ritaya, ni koma private lawyer. Ina iya tunawa lokacin kwamishinan shari'a Gajam.
Barista Garba Gajam.
Gajam, eh, mun yi ma wannan doka gyara.
A wace shekara kenan?
A shekarar 2000 and shekara ta 2013, kahin in ba gwamnati, mun yi ma dokar da akwai gyara. Kuma ga lokacin da an kai mata gyaran, shi Abdulaziz Yari Abubakar, tsohon gwamna, bai ko cikin wanda za su hwana cikin ta ga lokacin.
Tunda yana kan mulki.
Eh, to sannan kuma kamar yadda mun ka sani, albashi Ana ƙari ne yau da gobe, bukatu na zuwa. So ina ganin shi ne aka yi la'akari, ko kuma majalisar dokoki ta lokacin wadda ta wuce ta yi la'akari ne a wannan watan ta ƙara wannan doka. So a yala hali dai abin da so in nuna shine cewa da ƙirƙiro dokar da soke ta duk ya yi daidai da tsari na shari'a, illa dai ana iya dubi a ceto ba a bi ka'ida ba, ko an yi sauri ko azarbaɓi ko gogawa na ƙirƙiro ta da kuma soke ta da an kai yanzu, kamar yadda na waɗi a baya, domin akwai ƙa'idodin da ya kamata ko matakan da ya kamata a ce an bi domin a samu ingantattar abin nan doka. Amma kuma ko da an kauda waɗannan sharuɗin, kamar wadda yanzu majalisar dokoki ta Zamfara ta yanzu ta yi kwanakin kwana 3 ko 4 na wuce na rana guda, an ha kawo dokar, an kai mata karatu na ɗaya da na biyu na uku, an ka amince da ita, an haka ma mai girma gwamna wansa haƙe ya sa mata hannu na rushe waɗannan abubuwa, ba a cewa kuma wai dokar ba ta yi ba. Dokar ta tsayu. Amma kuma ya kamata mutane su sani cewa tsohin gwamnoninmu na jihar Zamfara, Ahmad Sani Yariman Bakura da
Mahmud Aliyu
Mahmud Aliyu Shinkafi da shi Honorable Abdulaziz Yari, to wannan haƙƙin da an ka ce a basu ko wayannan kuɗaɗe da duk wani abu da dokar ta yi tanadi kahin soke ta shekaran jiya, to suna haƙƙin suna sai an biya su ga doka, kuma suna bin
To amma barista, ka yi magana cewa ɗazu cikin bayananka cewa akwai matakai guda biyu, ko dai idan an ka amince da doka, ko daga ranar da an ka amince da ita ta zamanto, ko kuma a ce a'a, an dawo da ita daga ranar kaza, ko da ko daga baya ne. Ba mu sani ba ga doka ko tana ɗauke da wani abu makamancin wangana.
Ba ta ɗauke da shi, domin ita doka suna majalisar jiha tana kammala ta, ta yi abin da kundin tsarin mulki ya aza mata, cewa a ɗauki dokar na a kai mai girma gwamna. Shi kuma an haka mai tsarin mulki ya ce ya ba shi kwana 30 na ya duba doka na ya nazarinta, ya aminta da ita, ya sa hannu ta zama doka, ko kuma ya ce ba zai aminta da ita ba. In kun tuna, ba daɗewa ba shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi haka.
Ya yi haka nan da wasu.
To idan bai aminta da ita ba, an ce su 'yan suna da iko su kuma kundin tsarin mulki su dawo da dokan nan su sake tabbatar da ita, kuma ta zama doka, kuma ba a buƙatar amincewar gwamna.
To masu kallon mu dai, kamar da yadda bayanai suka inganta shine a 'yan Najeriya ne suke ta tofa albarkacin bakinsu dangane da wannan dambarwa magana biyan kuɗaɗen fensho da wasu allowance allowance da ake yi ma tsofaffin waɗanda suka riƙa madafun iko, musamman gwamnoni da mataimakansu, wasu jihohin ma har da shugabannin majalisar dokoki da mataimakansu. To domin dai ƙara samun muku bayanai ingantacci, wannan zauren ya duba yadda ake biyan wasu jihohi a cikin Najeriya. Kamar za mu fara da jihar Akwa Ibom, wadda aka ce kowane tsohon gwamna yana amfana da kwatarkwacin naira miliyan 200 a duk shekara. Idan muka yi lissafi za mu ga kowane wata yana iya samun naira miliyan 16 da wani abu kenan. A jihar Gombe ma an ce a wata doka da aka yi mata kwaskwarima a shekara ta 2008 ta tanadar da cewa kowane tsohon gwamna ana biyan shi wannan fensho din na tsawon rayuwar shi, da shi da mataimakin shi. Sannan kuma ana bashi, yana da damar ya amfana da hutu na kwana 30 a wajen ƙasa a kowace shekara. Sannan kuma akwai maganar cewa shi ma kowane gwamna da mataimakin shi a jihar ta Gombe zai iya za a ɗauke nauyin a harkar ta shahi kiwon lafiya ta yi da shi da iyali ne baki ɗaya. Sannan kuma akwai magana cewa kowane gwamna zai amfana da gida a duk inda yake buƙatar shi a cikin ƙasa. Akwai kuma maganar motoci da aka yi magana cewa za a canza mashi. Wannan dokar ta ce lokaci bayan lokaci, ba a faɗa ba a cikin wannan doka. Sannan kuma ta ce za a bashi mataimaka na musamman wanda ɗaya daga cikinsu akalla bai kasa mataki na 12 ba na albashi. A jihar Lagos kuma
Albashin ai pension da
Eh, ba a yi magana kuɗaɗe ba wa'yan jimilla na fensho a jihar Gombe. A jihar Lagos kuma akwai wata doka mai lamba 11 Ta shekara ta 2007, wadda ita ta tanadi cewa a kowane tsohon gwamna za a gina mashi gida a Lagos da kuma babban birnin tarayya Abuja. Sannan za a saya mishi motoci na hawa masu kyau guda shida wanda za a dinga canzawa kowace bayan shekara uku uku. Sannan za a bashi kashi 100 na albashin shi, na albashin gwamna mai ci, wanda aka ce ya kai naira miliyan 7.7. Sannan kuma za a bashi ba haraka, za a ɗauke nauyin kiwon lafiya ta yi da shi da iyali ne. Akwai kuma wasu kuɗaɗe da ake cewa ana badawa wanda ake kira furniture, ban san ko ya ake kira kuɗin kujeri. An ce ana bashi kashi 300 na cikin anna albashin shi, wanda suka kama miliyan 23 da miliyan 1 da dubu 300. Akwai kuma kuɗaɗen gyaran gida da aka ce ana badawa wanda sun kai 778,296. Akwai kuɗaɗe da ake badawa na zarga-zargar shi, wato utility kenan, wanda an ce su 20% ake bashi, miliyan 1 da dubu 500. Akwai kuma na kuɗin da ake badawa domin kula da motoci, wanda aka ce 30% ake badawa, sun kama miliyan 2 da dubu 300. Akwai kuɗaɗen shaƙatawa ta entertainment kenan da ake ba da kashi 10, su ma sun kama 778,296. Akwai kuma kuɗaɗen da ake badawa na mataimaka na musamman nashi, wanda aka ce ana bashi kashi 25 na albashin, wanda suka kama miliyan 1 da dubu 900. Ana bashi ɗan sanda takwas da kuma jami'in farin kaya na SSS mutum biyu waɗanda za su kula da lahiyar shi a jihar Lagos. A jihar Katsina kuma an ce akwai wata doka da aka yi ma kwaskwarima a shekara ta 2007, wadda ta baiwa da kowane tsohon gwamna da mataimakin shi a bashi wannan fensho din na har illa rayuwar shi, wanda an ce ya yi daidai da adadin abin da albashin shi wanda ya bari lokacin da yana gwamna. Za a bashi kuma motoci guda biyu waɗanda kowace shekara 2 za a iya canza su. Za a bashi kuma gida mai ɗakuna guda huɗu, a mataimakin shi kuma a bashi mai ɗakuna guda uku a cikin babban birnin jihar Katsina. Sannan kuma akwai magana za a ɗauke nauyin kiwon lafiya ta da shi da iyali ne da kuma samun mishi mataimaka na musamman. Sannan dokar kuma an sake yi mata wata kwaskwarima daga baya, wadda ta shigo da su shugabannin majalisar dokoki da mataimakansu, wanda aka ce su ma za su amfana da ire-iren waɗannan kuɗaɗen allowance, da kuma tsofaffin gwamnoni waɗanda sun kai tun lokacin tsohuwa Kaduna, su ma an saka su a wannan ciki, ana biyan su a jihar Katsina. A jihar Zamfara, inda wannan takaddama ta soma, shine an ce kamun shekara ta 2000, kamun watan 3 na shekara ta 2019, shi gwamna mai barin gado, ko kuma in ce tsohon gwamna na Zamfara, ana biyan shi kafin watan 3 na wannan shekarar. Kowane gwamna, tsohon gwamna, ana biyan shi kuɗi naira miliyan 7, wanda mataimakin shi ana biyan shi naira miliyan 2, wanda wannan kwaskwarimar da aka yi a watan 3 ita ta bai da dama cewa kowane tsohon gwamna za a bashi kuɗi naira miliyan 10, shi ko mataimakin shi za a bashi miliyan 5. Shugabannin majalisar dokoki tsofaffi ana ba su naira miliyan 3, mataimakansu ana ba su miliyan 1 da dubu 500. Sannan kowane tsohon gwamna da mataimakin shi za a saya mishi mota guda biyu, sannan kuma za a dinga canza su ko bayan kowace bayan shekara huɗu huɗu. Sannan za a ba su, akwai magana kula da lahiyarsu da iyalinsu ga baki ɗaya. Akwai kuma magana hutun kwana 30 da aka ce suna da wannan dama na su rubuta duk ƙasar da suke so su tahi a nan ciki ko wajen Najeriya domin su je su shakata a cikin wannan kwana 30 ɗin. Za a kuma gina masu gida mai ɗakuna biyar a cikin jihar ko kuma a cikin ƙasa, ko wani wuri suka buƙata. In ka ce Abuja ko Lagos ko ina suka buƙata, za a gina musu. A jihar Kano kuma wannan zauren ya tattaro cewa akwai wata doka wadda sashen ta na uku, sashe ɗan ƙarami na cikin na ɗaya na baka, to barista ya gyarawa, sashe na baka, wadda aka yi kwaskwarima shekara ta 2007, wadda ta ce ita ma ta baiwa tsohon gwamnoni dama cewa kowane tsohon gwamna za a biya shi allowances ɗin da suka yi daidai da albashin shi wanda ya bari. Sannan za a gina mishi gida mai ɗakuna guda shidda, wanda an ce ba zai wuce, ba zai kasa naira miliyan 250 ba. Sannan kuma wannan gidan za a gina shi ne a duk inda yake buƙata a cikin ƙasa.
Mataimakin shi za a bashi, za a gina mishi gida mai ɗakuna guda huɗu, sannan a gina mishi ofis wanda akalla bai kasa naira miliyan 90 ba, sannan a sa mishi motoci guda biyu, sannan da mataimaka na musamman wanda kuma gwamnati za ta ɗauki nauyin kawo masu, za ta ɗauki nauyin biyan su. Sannan kuma ita majalisar dokoki ta takwas ta Kano ta yi doka, ta yi gyara ga wata doka wadda ta baiwa su gwamnoni dama da cewa babu wani gwamna ko mataimakin shi wanda in dai yana riƙe da wani mukami na siyasa a matakin jiha ko na tarayya wanda zai amfana da wannan kuɗaɗen fensho din. Shine a gyaran da an kai ma wannan dokar. Kamar misali, yawa, idan kana riƙe da wani mukami ya Allah a matakin jiha ko na ƙasa, kana tsohon gwamnati, baka da cikin waɗanda za su yi amfana da wannan. A jihar Delta kuma an ce kowane tsohon gwamna za a biya shi gratuity ɗin shi, wato kuɗaɗen shi na sallama, kashi 350 na adadin albashin da yake amsa. Sannan gwamna wanda ya yi zuwa na ɗaya kenan. Idan ka yi zuwa na biyu, za a biya ka kashi 450 na albashinka. Sannan za a gina maka gida gyararre mai ɗakuna biyar a cikin Delta ko kuma wata jiha a cikin Najeriya inda hake so, wanda akalla bai kasa naira miliyan 300 ba. Yawa, a jihar Kaduna kuma an rawaito a wannan zauren ya rawaito tsohon gwamnan Kaduna Alhaji Abdulkadir Balarabe Musa, inda yake cewa shi yana karɓar fensho ne a matsayin shi na tsohon gwamnan Kaduna na naira 741,000 kacal, ba tare da kuma neman wani ƙari ba. Kuma har ya yi ikirarin cewa a wannan kuɗin in dai ba za ka sa almandahana ba ne, ya ishe ka. Malam Sani, kaji abin da wannan zauri ya tattaro masu kallon mu da masu sauraron mu. Wannan maganar da tsohon gwamnan jihar Kaduna ya yi ta sa na dawo cikin maganar da ka fara yi na cewa ai wannan fensho da aka ce ana baiwa su tsofaffin gwamnoni, watakila ana ba su shine, ana yanka musu shine saboda irin ɗimbin dukiyar al'umma da take a hannunsu a lokacin suna riƙe da madafun iko. Ana yi masu shine domin su rinka yi suna kallon cewa idan na sauka ba zan tagayyara ba, za a ɗauki nauyin lahiyar iyalina, za a biya ni kuɗaɗe na fensho waɗanda ba za su banni in tagayyara ba. Domin duk wanda ya riƙa ya ɗanɗana daɗi, to al'ada Hausawa ana cewa ba zai so ya koma gidan wahala ba. Ka gamsu da abin da tsohon gwamnan jihar Kaduna ya faɗi a halin da ake ciki yanzu?
Gaskiya na gamsu da haka, saboda misali ɗazu na yi magana akan wasu tsofaffin gwamnoni waɗanda a TV fa, a labarai muka gansu a NTA ana kwashe kayansu daga gidan haya. To misali yanzu idan aka ce babu wannan fa abu, to nan asiri ne, ita kanta jihar ma abun kunya ne. Dan ba zan manta ba, akwai ɗaya daga cikin tsohon gwamnan Bauchi da haka ta faru da shi. Akwai kuma tsohon gwamnan Bauchin lokacin Ahmed Adamu Mu'azu, wanda shi da kanshi sai ya ce wannan abun ba zai yiwu ba, mutum ya jagoranci jihar nan tamu ta Bauchi sannan kuma a ce gashi can a TV ana kwashe kaya. Sai ya je ya gina masa gida. Wannan ba wai doka ba ko wani abu, amma ganin cewa lallai ya cancanci haka. Kuma idan ka dubi naira 741,000 da shi Balarabe Musa ya yi magana, shi dama yadda muke fahimtar rayuwarsa mutum ne da za mu ce ba mai neman kyalkyali ba. Amma ga mai neman kyalkyali 741 ta yi kaɗan.
741,000.
741 ta yi kaɗan. Saboda idan yau za a ce bai mallaki gida ba, nawa zai biya kuɗin haya? Ba mu san adadin iyalin shi ba, ni dai ban sani ba. Misali, nawa zai biya kuɗin haya? Amma mu ɗauka misali mutum ne mai mata biyu da 'ya'ya biyar, dole kana buƙatar aƙalla four bedrooms flat, ɗaki na gida mai ɗakuna huɗu. Mai ɗakuna hudun nan ya danganta daga a ina ne.
Akalla.
Amma idan muka dubi jihar Kaduna, duk da cewa dai shi sakatare na NUJ ya fi ni sanin haya nawa take a Kaduna.
Na 'yan jaridu.
Amma idan ka dubi a 750 da 41 ka cire
Ba su biya mashi kuɗin haya a GRA ma.
To ka gani, kaga tabbatacciyar maganan kenan, 741,000. Gaskiya idan ya mallaki gida kuma, to a dawo a dubi cefanen gidansa, a dawo a dubi lafiyar iyalansa da nasa, a dawo a duba dole dai ba za a ce ba zai hau mota ba, nawa gyaran motar? Sai a duba dole yana buƙatar ma'aikata, ga shekaru ya zo masa.
Su kansu iyalan nasa dole ne akwai shekaru waɗanda ya zo masu. Ba za mu ce wai a'a, dole babu mai masa ba cikin 'ya'ya ko wani abu, amma akwai buƙatar a ce shi kansa ya tsaya da kafafunsa a matsayin mutum wanda yake da alƙibla, yake kuma da aƙida, kuma wanda ake masa ganin cewa baya daga cikin ɓarayin ƙasar nan. So wannan duka abin dubawa ne. Idan shi ya ce yau baya buƙata, ko kuma su sun taru sauran gwamnati sun ce ba su buƙata, to akwai buƙatar a ce ya kamata a baku, shine mutunci.
To madalla, Malam Abubakar, barista ya tabbatar mana da cewa da matakin da ake kallon tsohuwar gwamnati ta ɗauka na ganin cewa ta yi gyara ga wannan doka wadda za ta ƙara baiwa su tsofaffin gwamnoni dama su ƙara cin gajiya wa'annan kuɗaɗen fensho da allowance allowance da ake biya, da matakin da ake ganin ita wannan sabuwar gwamnati ta ɗauka na ƙoƙarin daƙile wannan dokar da ta baiwa su tsofaffin gwamnoni dama domin su amfana da wa'annan kuɗaɗen, duk ana ganin cewa barista ya tabbatar da cewa gwamnati ta duk daidai kowa yake. Amma mutane da dama suna kallon abun a matsayin a wata mahanga ta siyasa. Ban san ku a matsayin ku 'yan jarida ba kuke kallon abun.
Wato ina ganin ko mu a nan a wannan hirar muna guje ma wannan batun. Gaskiyar magana, akwai siyasa fa cikin wannan abu. Da wancan lokacin shi da gwamna ya yi wannan gyara, da wannan lokacin da wannan ya yi. Abin da za ka duba, shi Abdulaziz Yari, jam'iyyar shi ta riƙe jihar nan na tsawon lokaci. Duk jama'ar da suke nan har yanzu za ga yawancinsu 'yan APC ne. To ɗan siyasa ko da me yake takama?
Jama'a.
Ko shi Abdulkadir Balarabe Musa da yake wa'annan maganganun cewa kuɗin nan ba za su yi, ka cire batun kyale-kyalen da Abdulkadir yanzu ba ɗan siyasa ba ne, tsohon ɗan siyasa ne wanda bai da ma mutanen.
Ba wani wanda zai zo.
Shi ba wanda zaka gani banda 'ya'yan shi da dangi ko kuma waɗanda za su zo mashi. To wa'annan mutanen su ne yanzu za su ci gaba da bin irin wa'annan 'yan siyasa. Yari ya riga ya san cewa ya hanga cewa akwai wannan matsalar tana nan tafi. In ya sauka yana gwamnan, kana ganin yadda ake taruwa a kofan Government House in zai fita. Yanzu har yanzu wannan abin ya ci gaba da yara matasa 'yan wayanda suke nuna cewa suna tare da wannan gwamnan. Abin da Yari ya ja kenan ya koma da ita Mafara. Yanzu aka ce maka Yari yana gari, ka je Mafaran ka ga yadda ake cunkoso a gidan shi. Duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke buƙatan irin waɗannan kuɗaɗe. To amma da yake siyasa ce ta shigo, kamar yadda nake cewa, shi Yari ya gyara ne don yana tunanin wancan abin. Shi wannan yayi ne don suna cewa ya gara Yari akan wannan abu da Yarin ya yi. To gaskiyar magana ita ce kawai magana siyasa ce. Idan da za su yi mana gaskiya duka ɓangarorin, da shi Yarin lokacin shi da shi wannan a wannan lokaci da yake kai yanzu, shine ba abin da ya kamata su hanga banda ma'aikata. Su suke da mulki, su masu kuɗi ne. Duk wani ɗan siyasan da zai ce maka zai shigo siyasa, ko wajen shigan shi siyasan kawai ka san cewa ba ƙaramin mutum ba ne, domin fom ɗin da zai saya ya ce zan yi takara da shi.
Miliyoyi ne.
Miliyoyi ne. Amma ga ma'aikaci nan wanda ya kashe shekaru, lokacin da yake ƙarfin jikin shi yake fara aikin gwamnati. Lokacin da zai ba aikin gwamnati ya riga ya lalace. Ga wani ma ka gani irin waɗanda ba su yi aure da wuri ba, kila lokacin 'ya'yan shi ke tasowa, lokacin da zai aje aiki dan ma bai fara aiki, bai gama makaranta balle ya fara aiki, balle ka ce zai ɗauke mashi wani nauyi. Lokacin Yari akwai masu fensho fensho da yawa da ba a biya ba. Yanzu wannan lokacin da ake wa'annan maganganun, duk da wannan gwamnan yana cewa yana biyan 'yan fensho, har yanzu akwai wa'anda suke bin bashin da ba a biya su ba. To idan za a ci gaba irin wa'annan abubuwa, musu cire mana batun siyasa, a koma a dibi shi talakan. Kar ku ƙara musu kuɗin in kuka zo, kada a ƙara musu, amma a biya su akan kari. Lokacin da suke da bukatun kuɗaɗen na a basu. Su wayannan mutane in za su yi gyara, su zai su a kawo kamar yadda barista ya faɗa. Wannan public hearing din yana da amfani. Shin nawa kuke son ma a biya wayannan mutanen? Mu zo 'yan majalisa su kawo mana a baje, 'yan jiha su faɗa. Ai kuɗin jiha ne, ina biyan haraji, ina da hakki a cikin kuɗin jiha, ina da hakki akan wannan gwamnan nawa da za a biya shi albashi daga cikin kuɗin da tattaran kuɗin da muka biya ne na haraji. Saboda haka sai a tattaro mutane, kowa ya zo. In ba za ka iya zuwa wajen kana kunyan kada ya ganka ya ce kai kake cewa kada a bani kuɗi, rubuto. Shi wannan public hearing ɗin, in na yi gaskiya, Sukan kai a rubuce.
Wato sauraron ra'ayin jama'a.
Yawa.
Wasu kan zo kuma su yi bayani.
To tun da ko akwai wannan, sai a rubuto. Kuma su waɗanda za su diba waɗannan batutuwan Zama masu gaskiya su ma, don duk wata takarda da aka a karanta ta, a ce akwai takarda da muka koda ba suna da muka samu daga wurin wasu waɗanda suka kisa suna, suna kira ga gwamnati da cewa ayi kaza, ayi kaza, ayi kaza. To wallahi in ka ji gyarar da za a yi, ita ce gyara wanda za a yi fi sabilillahi mai ɗorewa. Shi gwamnan zai ji daɗin abin da aka bashi, sannan mutane in kuma ma bayan an ba da mutane suka zo suka matsa gwamnan abin nan, ka kaddara kuɗin ba su kai yadda ake son a ce da yawa ba, idan an zo sai ya ce ai ku kuka je kuka yi wannan shawarar, kaga ko ba za a matsa mashi ba bayan ya koma ritayan shi. To ni ina ganin wayannan su ne matakan da suka kamata a ɗauka, wayanda za a gyara, a duba wayannan abubuwan cikin adalci, ba maganar siyasa, ba maganar son kai, ba maganar naƙi ka dan ka koma gwamna na da, ba maganar ina takaman ni gwamnan yanzu ne.
To amma sorry, a wani abu da zan ƙara akan maganar ka.
Na'am.
A wajen batun cewa a dubi ma'aikata, in ma ba su nemi ƙarin pension ko wani abu ba, a dai yi domin su. Abu ɗaya ne. Akwai ma dalilin da zai sa tukuna ba za su nemi ƙarin ba. Idan har gwamna ko gwamnati za ta koma tana neman ƙarin kuɗaɗen shiga daga gwamnatin tarayya, to ban ga dalilin da zai sa ko shi ma talaka ba zai ce a mashi ƙarewa.
Ƙasa. To ai abin da yasa nace hakan, a haka din ma ba a biyan su ba. To tunda ba a biyan su, a riƙa biyan su a kan karin.
To Malam Abubakar, da yake lokaci yana so ya muna halin shi, kahin mu naɗe tabarman wannan shirin, barista, ka ji bayanan da musamman 'yan jaridu suke ta yi a wannan zauren, ana ta ta'allaka irin yadda ake yi ma doka karan tsaye wurin ɗaukan matakai ire-iren wa'yanga. Ba mu san wace illa ce wannan abun yake yi ma dokokin ƙasa ba.
To, wannan abubuwa akwai illoli da yawa. Shi aiki na gwamnati ko na hukuma, wanda tun kayan Turawan mulkin mallaka har zakkuwa yanzu, komi an shata shi, an tsara shi yadda ake yi. Tun da aka ce ga hanya ko matakai ko ka'idodi na yin abu ba ka yi ba, to wannan abu za ka cimma bai ɗorewa. An ce ka shigo gida ta ƙofa, ka je ka shigo ta taga, duk gaskiya ka sai a ɗauke kamar gaskiya. In doka ta ce ga yanda za a bi a yi abu, to abin da a zama lahiya gare mu a bi dokan nan. Idan ana ganin abin nan ba yana, to a gyara dokar nan ta ce ga ka'ida, ga yanda za a yi a yi shi. Don haka koyaushe ana abubuwa bisa ka'ida ba yanda aka ga dama ba, mu taɓa samun zama lahiya. Akwai dokar da karanto ta jihar Kano wata ke magana cewa wa'annan abubuwa da aka ce a bai pension na tsohon gwamnoni.
Sashe na 3 ƙaramin sashe na 1 a cikin baka.
Can ƙarshen da kace in mutum bai riƙe da
Kwarai, majalisa ta 8 ita ce ta yi wannan gyaran.
To wannan abun ya daɗe yana ci ma mutane tuwo a ƙwarya, kuma ya saba ma doka abin da ake wannan gyaran da majalisar dokoki ta kawo ta jihar Kano a yanzu wannan, to shi addide da kundin tsarin mulkin Najeriya.
Cewa idan ka taɓa zama tsohon gwamna, idan kana riƙe da wani mukami a matakin jiha.
Ai bari faɗa ma kundin tsarin mulki na Najeriya a schedule na 5 a kashi na 1 wanda ya yi bayani kan ɗa'an ma'aikata, kuma ma'aikatan ne ya haɗa da ma'aikaci civil servant da 'yan siyasa, duk wanda a riƙe da mukamin gwamnati, ba a yadda ka ci albashi guda biyu ba. Ba a yadda in ka yi ritaya ba kana ansa kuɗin pension na ritaya, permanent secretary, gwamna ya ma kwamishina, ka zo mutane ba su sani wannan ba daidai ba ne, kuskure ne.
kana ansan wancan, kana ansan
Kuma gwamnatin da ke biyan wannan ya kamata su dakatar da shi. In kana ma'aikacin gwamnati, gwamnati ta ɗauko ka ta yi ma shugaban wata hukuma, wadda wannan hukuma an tsara mata wani albashi na musamman da a turanci ake ma consolidated salary, to ba daidai bana ka ci wancan salary na wannan hukumar kuma ka ci wani ma'aikatarka, laihi ne. Hukumomin cin hanci da rashawa na ICPC da EFCC suna biya, sai dai ka ɗauki guda. Don haka idan ana kai ritaya aikin na gwamnati, ana biyan ka pension, su wannan kundi na ɗa'an ma'aikata wanda kundin tsarin mulkin Najeriya ya tanadi a kashi na 4 ƙaramin kashi na 1 da na 2 ya haramta duk wanda adda riƙe da mukamin gwamnati ya ci albashi daga aljihun gwamnatin nan So biyu. Ma'ana kana kayar da taya permanent secretary, ana biyan ka kuɗin permanent
Kuma shugaban wata hukuma hake ko memba hake na wata hukuma.
ko Kwamishina ko SA, kuma gwamnati guda fa kuma tana biyan
Ka ci wancan,
ka ci wancan, ka ci wancan.
Ba ba ne.
To barista dai, saboda ƙarancin lokaci, ina ganin zan ba kowa minti ɗaya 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 ya rufe muna wannan tabarma wannan shirin. Malam Sani, bari in fara da kai a gurguje a cikin minti 1, me za ka kara masu kallon mu da shi?
Gaskiyar maganar shine ita gwamnati ta tashi tsaye, ta yi abu tsakani da Allah, domin rashin yin abu tsakani da Allah da kake ganin ana yawan yin siyasa, to su fa ba su ne suke wahala ba, mu ne muke wahala mu talaka. Wannan na faɗa da wannan akan siyasa, kuma an jima za ka je ka same su tare a Abuja ko a wani guri suna hulɗa, suna mu'amalar su. Idan sun fito sai su yaɗa iskanci da iya shege, sai ku kuma ku gaure da faɗa. Sannan kuma yana kawo cikas wajen gudanar da ayyuka na gwamnati wanda talaka zai mora. Saboda haka faɗan siyasan nan ba shi ba ne, a tsaya a mana aiki tsakani da Allah.
To madalla. Malam Abubakar, me za ka kara masu kallon mu da shi a gurguje?
Ni hankali na fi ma wurin nan na public hearing. Shi ma
Watan jin ra'ayin jama'a.
Shi ma yarin lokacin da ya wancan na ƙarin da aka yi, ba a yi wannan public hearing ba, a ji ra'ayin jama'a ba. Shi ma wannan ba a ji ba. Saboda haka ya kamata 'yan majalisa su dage akan ayyukansu, su sani cewa akwai wannan buƙata, kuma 'yanci ne na mutane na jiha da na ƙasa. Duk lokacin da irin abubuwa kamar haka suka taso, a ba su wannan daman su hau kai su yi abin da ya kamata. Da haka ne za mu samu ci gaba.
To barista, ka ɗauko bayani mai gamsarwa, mai matukan muhimmanci, mai ilmantarwa, amma dai ga lokaci yana so ya yi mana halinsa. A gurguje, me za a ƙara masu kallon mu da shi?
To abin da zan ce gaskiya, ina goyon bayan abin da 'yan uwana suka ce, musamman game da magana kirkiro doka ko soke ta ko yi mata gyara. Yana da kyau a ji ra'ayin al'umma, a saurare su, a kira su su zo su ba da nasu ra'ayi. Wannan zai sa a yi ingantacciyar doka mai kyau, kuma za ta ɗauki lokaci ba a abin nan ɗinta ba. Sannan kuma zai kawar da surutai na mutane. Yanzu wannan doka da ta ba tsohon gwamnoni pension, mahi yawan mutane sun ji daɗi. Wasu kuma suna cewa ai ya kamata su ma tun da sun bauta wa ƙasa, sun yi ayyuka kaza kaza, a dinga ba su wani abu. To amma in an ka ci public hearing ɗin nan,
shi zai haɗa ra'ayoyin gaba ɗaya.
Haɗarin kowa, kuma majalisa da ta yi zama cikin kwanciyar hankalin cewa ta yi doka Ingantatta.
ingantatta, yawa.
Wa'annan matakan, ina kira ga majalisar dokoki ta jihar Zamfara, wa'anga ƙa'idodi guda takwas, to su bi su nan gaba wurin yin kowace irin doka ko soke wata doka ko kuma gyara ga wata doka.
To madalla. Jama'a masu kallon mu,
Ƙarin bayani nake son yi akan public hearing. Kaga public hearing ɗin nan yana jawa mutane su san me za a yi.
Me za a yi.
A yanzu fa idan ka kasa mutanen Zamfara kashi uku, kashi biyu ba su san ma dama akwai wannan abu.
Me za a yi.
Amma sai sun shiga na ukun ban sani ba.
To madalla, muna godiya. A jama'a masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan a cikin wannan shirin na wannan makon. Sai kuma wani mako mai zuwa idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu da wasu sabbin batutuwa. A madadin bakin namu, Malam Sani Muhammad Sani, muna godiya da ka samu halartar wannan shirin.
To jama'a, sannunku da huta.
Jama'a, kuma sai babban bakon namu wanda yake shine karo na farko da muka fara ɗauko lauyoyi su shigo muna a wannan, kuma wanda yake daga wannan lokacin insha Allahu mun buɗe ƙofar duk lokacin da za a tattauna wani muhimmin batutu, za mu nemi masana waɗanda za su zo su yi muna fashin baki. Barista, muna godiya da ka samu dama halarta.
Jama'a, assalamu alaikum.
Sai kuma bakon namu guda, Malam Abubakar Muhammad, Malam Abubakar Ahmad, sorry, a gafarce ni, wannan shine sakataren 'yan jaridu na jihar Zamfara. Malam Abubakar, muna godiya da ka samu a halarta wannan shirin.
Jama'a, assalamu alaikum, mun gode.
To masu kallon mu, kamar da yadda bayanai suka gabata, sai wani makon idan Allah ya kai mu, inda za ku ji mu ɗauke da wasu sabbin batutuwan. A madadin abokan aiki na waɗanda suka taya ni hidima kawo muku wannan shirin, ni Dahiru Sama'ila da na shirya na gabatar nake cewa sai wani makon idan Allah ya kai mu.